Kai tsaye bari mu tattauna muhimman batutuwa da ke faruwa a siyasar Najeriya, yayin da a jihar Kano aka shiga wani sabon babin siyasa bayan da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya bayyana komawa jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kwana guda kenan bayan da ya bayyana fita daga jam'iyyar APC. Wannan ana ganin wani gagarumin sauyi ne a tsarin siyasa, sai dai abin tambaya shine kalaman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ke bayyana cewa dama can madugun ɗariƙar ta Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoransa ne kuma shi ya koya masa siyasa, don haka ba zai butulce masa ba. Shin ina waɗannan kalamai suke a lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka yi ka'in da na'in wajen yaƙar tsarin Kwankwasiya? Kazalika, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya da suka jima suna adawa da tsarin Kwankwasiya tare da kausasa kalamai akan tsarin, Honorable Abdulmajid Ɗanbarki Kwamanda, ya bayyana komawa tsarin Kwankwasiya, inda ya bayyana cewa za su yi uwa su makarbiya wajen ganin tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf bai sake komawa karagar gwamnatin jihar Kano ba. Wani irin kallo kuke wa tsarin siyasar jihar Kano daidai lokacin da ake ci gaba da samun sauyin sheƙa gabanin babban zaɓen shekara ta 2027?